Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da mara hukumomin tsaro baya domin daƙile ayyukan ta'addanci tare da fatattakar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Shugaba Buhari ta bakin mataimakin Yomi Osinbajo ya shaida haka ne a birnin Fatakwal a sa'ilin wani taron ƙaddamar da wani gini na musamman na rundunar tsaro a jihar Rivers. Hukumar raya yankin Niger Delta NDDC ita ce ta yi ginin ga jami'an 'yan sandan yankin. Ministan ma'aikatar harkokin Niger Delta, Sanata Godswill Akpabio, ya shaida cewa sun yi wannan gini ne da nufin daidaita kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnati da jami'an tsaro. A nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ce jami'anta 17 ne suka rasa rayukansu a wani ƙazamin harin da mayaƙan ISWAP da taimakon 'yan bindiga masu satar mutane suka kai a jihar Sokoto. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Benjamin Olufemi Sawyerr ta ya fitar da ke tabbatar da harin na cewa akwai jami'ansu da aka jikkata. Benjamin Olufemi Sawyerr ya ce gungun maharan sun far musu ne da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Lahadi bayan samun damar yin amfani da layin sadarwa na jamhuriyar Nijar wajen kitsa harin. Sannan ya kara da cewa 'yan bindiga masu satar mutane sun taimaka musu wajen kai harin a sansaninsu da ke ƙauyen Burkusuma na ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Yankin Sabon Birni ya yawaita fuskantar barazanar hare-hare, musamman ma a watannin baya-bayan nan daga 'yan bindigar. A nan kuma rahotanni daga Kaduna na cewa mutane 51 ne suka rasa rayukansu a rikicin kwanaki biyu a yankin ko kuma yankunan kudancin Kaduna. Akwai rahotannin da ke cewa an riƙa kai hare-haren ramuwar gayya musamman a yankin Zangon Kataf da suka yi sanadin salwantar rayukan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke zargin ƙungiyar gwamnonin Arewa ta Northern Governors Forum da ƙin cewa komai akan kashe-kashen da ke faruwa a yankin na kudancin Kaduna. Jaridar The Punch ta ruwaito cewa an kashe akalla mutane 48 a tsan tsakanin nan biyo bayan hare-haren 'yan bindiga a yankin. To a yanzu dai muna jihar ta Kaduna, inda gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya sanar da al'ummar jiharsa cewa su shirya domin za a katse layukan sadarwa a ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na ƙaddamar da hari akan 'yan bindiga da ke ɓuya a wasu ƙananan hukumomi. Gwamna El Rufai ya ce katse layukan ba zai shafi duk jihar ba, amma wasu sassa na jihar kamar ƙananan hukumomin da ke iyaka da Zamfara da Katsina za a katse layukansu. El Rufai ya ce katse layukan da aka yi a jihohin Zamfara da Katsina ya bai wa 'yan bindiga damar kutsa kai wasu ƙauyuka makwabtan jihohi irin su Kaduna domin yin amfani da layukan waya da nufin amsar kuɗin fansa. Ya ƙara da cewa tuni ya aike wa gwamnatin tarayya wannan buƙata, wadda ya ce shugaban ƙasa ya amince da matakin. Yankin Birnin Gwari da Giwa da Chikun da Igabi da Kajuru da Kaciya su ne suka fi fuskantar barazana daga hare-haren 'yan bindiga. Sannan gwamnan ya ce tuni gwamnati ta kaddamar da rundunar karta kwana da za ta ke zagaye a kowane sashi domin tabbatar da cewa mutane na bin dokokin da aka kafa domin daƙile 'yan bindiga. Makonni biyu bayan sace sarkin Bungudu da ke jihar Zamfara, bayanai sun nuna cewa har yanzu ba a ji ɗuriyarsa ba. An sace Alhaji Hassan Attahiru mai daraja ta ɗaya akan hanyarsa ta zuwa Kaduna daga Abuja a ranar 14 ga watan Satumba tare da wasu matafiya. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa maharan sun buƙaci iyalan wasu daga cikin waɗanda aka sace ɗin da su ƙara musu naira miliyan 100 bayan karɓar naira miliyan 20 tun da fari. Sai dai a cewar wata majiyar tsaro, babu wasu bayanai game da halin da sarkin Bungudu Hassan Attahiru ke ciki. To amma jaridar Daily Trust ta ce jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Muhammad Jalige, ya tabbatar mata da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu na ceto Sarki Hassan Attahiru tare da sauran matafiya da aka sace tare da shi.
A nan kuma masana kimiyyar siyasa na ci gaba da yin fashin baki akan matakin da ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan ta ɗauka na yin watsi da matsayar takwarorinsu na kudanci na cewa dole ne shugaban ƙasa ya fito daga yankinsu a zaɓen shekarar 2023 mai tunkarowa. A ranar Litinin ne gwamnonin arewar suka yi wannan zama inda suka tattauna batutuwa da suka hada da martanin, inda suka ce babu wanda zai tilasta wa 'yan Najeriya zaɓen ɗan takara daga wani ɓangare na ƙasar nan. Wani masanin harkokin siyasa Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja ya ce hukuncin da gwamnonin suka yanke na yin hannun riga da matakin da takwarorinsu na kudu, wato na yin hannun riga da matakin da takwarorinsu na kudu suka ɗauka ya yi daidai. A cewar masanin, hujja da gwamnonin kudancin suka dogara da ita ba kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya zo da ita ba, saboda haka bai daidai ba. Ba daidai ba ne su yi ƙoƙarin tursasawa ra'ayinsu na siyasa a kan sauran masu zaɓe. Sai dai ya ce ba shi da haufi idan tafiya ta yi tafiya ɓangarorin biyu za su warware wannan matsala tare da goge layin da suka ja a tsakaninsu. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ceto mutane 10 daga hannun 'yan ta'addar da suka addabi al'ummar ƙananan hukumomin Dutsen Ma da Ɗan Musa. Mutanen da aka ceto ɗin da suka hada da mata bakwai da jarirai uku an yi garkuwa da su ne a ranar 15 ga watan Satumbar da muke ciki, sa'ilin da 'yan bindiga wato 'yan ta'addar suka kai hari a ƙauyen Kitabawa da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma, inda suka halaka mutane biyu. Bayan faruwar lamarin ne 'yan sanda suka samu wasu bayanan sirri inda suka toshe duk wasu hanyoyi da maharan za su fice daga ƙauyen, al'amarin da ya taimaka wajen kama biyu daga cikinsu waɗanda kuma kwamandoji ne a cikin 'yan fashin dajin. Da yake holin waɗanda ake zargin a shalkwatar rundunar da ke Katsina, kakakinta SP Gambo Isa ya bayyana cewa a yayin ceto mutanen 10 an kwato tumaki 60 da shanu 30 daga hannun 'yan ta'addar. Haka zalika rundunar ta samu nasarar cafke wani likita da ya shahara wajen kula da lafiyar 'yan ta'adda a duk lokacin da suka yi rashin lafiya ko kuma suka samu rauni. Sa'annan ta cafke wani mutum mai safarar kayan abinci da sauran kayayyakin buƙata ga 'yan ta'addar. Likitan 'yan ta'addar dai ya amsa laifinsa a yayin da yake amsa tambayoyin 'yan sanda.
Rundunar 'yan sanda ta yi wata gagarumar nasara lokacin da area commander na Dutsen Ma ya samu labarin cewa barayi ranar 15 ga watan Satumba sun shiga wani ƙauye a Kitibawa. Kitibawa ƙauye ne wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Dutsen Ma da ke Katsina, jihar Katsina. Kuma sun saci mata 18 da jariransu guda bakwai. Sun kora dabbobi, wanda kuma area commander ya tafi ya bi hanyar da yake ganin cewa ta nan za su fito, ya musu kwanton ɓauna. Allah ya ba mu nasara, suka zo aka yi musayar wuta a ciki. A lokacin ya ƙwaci mata biyu daga hannun waɗannan barayi. Ya ƙwaci shanu da tumaki, tumaki wajen 60 da shanu wajen guda 34, har da jaki guda ɗaya. Kuma a lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama wani mai suna Ibrahim Sama'ila, wanda ake wa laƙabi da Yalo, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a yadda ya faɗa ainihin garinsu Sabon Garin Faguwa. Sannan ya ce a ƙauyen Gammo yake a Dutsen Ma, ya ba da adireshi guda biyu. Yanzu yana zaune a cikin daji, ba waɗannan ƙauyukan yake ba. Kwamanda ne, kamar a ce DPO kenan, yana ƙarƙashin wani gasurgumin kwamandan ɓarayi wanda ake nema ruwa a jallo, wanda ake cewa Sani Muhindinge. Yaron shi ne kuma kwamandan shi ne. An kama shi, gashi a nan yana hannu da wani shi ma wani kwamanda ɗin wanda shi ma yana da yaransa waɗanda suke a ɓangare a cikin daji, a yaron wani kasurgumin ɓarawo shi ma da ake ce masa Ɗaye.
Ina da kemis a nan tashar Mai Alewa. Su wayannan ɓarayi sukan zo da muggan bindigogi su ce in ban masu allura ba kuma na masu treatment za su kashe ni. Ni kuma saboda suna barazana da rayuwata dole nake yi musu.
To shikenan, haka ka faɗa, ka gaya wa DPO?
Ban gaya ma DPO ba.
Ka gaya mai unguwar garinku?
To ai shi kanshi wannan mai unguwa ne wanda muke tare da shi. Wakilin mai unguwa.
Ka gaya mishi?
Na gaya.
Gaya wa mai Magajin shi?
A'a, ban gaya mashi.
Wurin hakimi?
Ban gaya mashi ba.
To a nan kuma rundunar 'yan sandar Filato ta gurfanar da mutane 10 da take zargi da hannu a kisan wasu matafiya a shiryar Rukuba da ke kan hanyarsu ta zuwa jihar Ondo a gaban babbar kotun jihar. Lauyan rundunar 'yan sandan, Barista Mulen Alex, ta karanta wa waɗanda ake zargin laifuffukansu da suka hada da yin amfani da wuƙaƙe da adduna da takobi wajen kisan mutane. Ta kuma ce idan har aka same su da laifi, hukuncinsu shine kisa. Sai dai waɗanda ake zargin sun musanta zargin da ake yi musu. Lauyan da ke kare waɗanda ake zargin, Barista Yakubu Salibawa, ya buƙaci da a baiwa kowannensu kwafin zargin da ake masa a maimakon kwafi ɗaya da aka ba su baki ɗaya. Alƙalin kotun, mai shari'a Arum Ashams, ya ba da umarnin a tasa ƙeyar waɗanda ake zargin zuwa gidan kaso har sai ranar 13 ga watan Oktoba shekarar da muke ciki ta 2021 domin fara sauraron shaidu. A nan kuma wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun harbe Dr. Chike Akunyili, mijin tsohuwar ministan yaɗa labaran ƙasar nan kuma tsohuwar shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NDLEA, Farfesa Dora Akunyili. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe Dr. Akunyili ne da yammacin ranar Talata a Uwomoji da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Idemili ta Arewa a jihar Anambra. Lamarin ya auku ne a yayin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga halartar wani taron lacca a birnin Onitsha da ƙungiyar tsaffin ɗaliban jami'ar Najeriya ta Nsukka ta shirya domin karrama matarsa, Farfesa Dora Akunyili. Al'amarin da ya haifar da martani daban-daban daga masu fashin baki, waɗanda akasari suke ta'allaka hakan da ƙaruwar taɓarɓarewar lamuran tsaro a faɗin ƙasar nan. A nan kuma Faransa ta ce za ta ninka adadin allurar rigakafin da za ta raba ƙasashe matalauta daga miliyan 60 zuwa miliyan 120. Shugaba Emmanuel Macron ya yi alkawarin ne a ranar Asabar cikin wani faifan bidiyon, wato faifan bidiyo a birnin Paris, inda ya ce rashin adalcin da aka yi wa wasu ƙasashe marasa ƙarfi a bayyane yake, duba da yadda aka bar su a baya wajen yi wa al'ummominsu allurar rigakafin corona. A ranar Larabar da ta gabata dai, Amurka ta ba da sanarwar cewa za ta ninka bayar da tallafin allurar rigakafin cutar corona ga ƙasashe marasa ƙarfi zuwa miliyan 1 da miliyan 100, wato zuwa biliyan 1 da miliyan 100. Ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙudiri aniyar rarraba allurar rigakafin cutar har guda miliyan 500 a matsayin tallafi, a yayin da shugaba Xi Jinping na China ya lashe takobin samar da rigakafi har guda biliyan 2 nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da wannan cuta ta corona ta laƙume rayukan mutane miliyan 4,740,525 a sassan duniya tun bayan ɓullarta a ƙarshen shekarar 2019 a ƙasar China. Masana na cewa ainihin adadin mutanen da cutar ta kashe ma ya zarta wanda ake faɗi a halin yanzu. To da wannan labaran namu za su dakata. Albashi bayan dawowanmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya yi ƙarin haske game da bambancin da ke tsakanin takardar kuɗi ta naira da kuɗin intanet na e-naira. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan, ku biyo mu. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya ta kammala shirye-shiryen rufe filin saukar jiragen sama na jihar Kebbi wanda ke birnin Kebbi saboda gaza biyan bashin da ya kai naira miliyan 33. Rahotanni sun nuna cewa tuni hukumar da ke kula da sararin samaniyar Najeriya FAN ta umarci kamfanonin jiragen sama da su ƙauracewa filin saukar jiragen sama mallakar gwamnatin jihar Kebbi ba tare da ɓata lokaci ba. Wata majiya ta ce tuni FAN ta kwashe ma'aikatan kwana-kwana da kuma masu ba da tsaro a filin saukar jiragen saman. Ana zargin gwamnatin jihar Kebbi da ƙin biyan bashin da FAN ke binta wanda ya kai naira miliyan 33 tun daga watan Janairu, duk da sakonnin da hukumar ta riƙa tura mata na buƙatar ta biya kuɗin.
Ko a shekarar 2019, a cewar jaridar Guardian ta Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi ta biya FAAN bashin naira miliyan 53 bayan da hukumar ta yi barazanar kulle mata filin jirgin saman. A baya dai FAAN ta sanar da cewa 17 daga cikin filayen jirgin sama 20 na Najeriya ba sa aiki yadda ya kamata, kuma shekaru 3 ba sa samun riba duk da aikin da suke yi. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙaddamar da shafin intanet na e-Naira a karon farko da ƙasar ta rungumi amfani da kuɗi na intanet. A cewar CBN, e-Naira zai zama wata hanya mai inganci ta hulɗar cinikayya da kuɗin naira da ƙasar nan ke amfani da shi. Hakan dai na nufin a matsayin al'umma za su iya amfani da naira ta intanet wurin sayan kaya a kasuwa kamar yadda suka saba yi da takardar kuɗi ta nairar. Tun da fari, CBN ya so ƙaddamar da shafin na e-Naira a www.enaira.com a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar da muke ciki ta 2021, wanda ya daidai da ranar samun 'yancin kan ƙasar nan, amma kuma sai ya sake yanke shawarar samar da shafin kafin lokacin. A wani saƙo da babban bankin ya wallafa a shafin e-Naira, a shafinsa, e-Naira zai sa a samu ƙaruwar cinikayya a gida da wajen ƙasar nan saboda ya fi sauƙi da sauri da kuma biyan buƙata. Daga ƙetare kuma, wani sabon rahoton da aka fitar ya nuna ma'aikatan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na daga cikin ma'aikata 83 da ake zargi da cin zarafin mata da 'yan mata ta hanyar yin lalata da su a lokacin da suke aikin daƙile barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Cin zarafin da ya hada da zargin aikata fyaɗe guda tara, ma'aikatan ƙasashen waje na daga cikin da na cikin gida suka aikata su a tsakanin shekarun 2018 da 2020. Rahoton ya fito ne bayan sama da mata 50 sun shigar da korafin cewa an ci zarafinsu. Daraktar Hukumar Lafiya ta Duniya ko Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce babu wata hujja ta aikata wa mata hakan. Wannan rahoto mai ɗauke da shafuka 35, wata hukuma mai zaman kanta ce ta gudanar da binciken da ta tattara bayanan. A nan kuma, aman wuta jajir da tsibirin La Palma na Sifaniya da ke gangarowa kwanaki 10 da suka gabata ya isa cikin tekun Atlantic. Aman wutar ya lalata gine-gine da amfanin gona da gonakin ayaba a yayin da ya gangaro tare da mamaye tsaunin Cumbre Vieja. Tun da fari, jami'ai sun yi gargaɗin cewa za a fuskanci fashewar abubuwa, sararin samaniya za ta yi duhu da turnuƙewar hayaƙi da zarar wutar ta isa teku. Dubban mutane aka kwashe daga gidajensu da ke tsibirin Canary da ke ɓangaren arewacin tekun Afirka. To daga fagen wasanni kuma, sabon dan wasan da PSG ta saya daga Barcelona, Lionel Messi, ya yi nasarar zira kwallonsa ta farko a yayin haduwarsu da Manchester City a daren Talatan nan. Ƙwallon da ke matsayin ta 74 da tauraron na Argentina ya zira a ƙarƙashin gasar ta cin kofin zakarin nahiyar Turai. Tun da fari, Idrissa Gueye ya fara zira wa PSG ƙwallon ta ta farko gabanin Messi ya zira ta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci a wasan wanda aka tashi PSG na da biyu, Manchester City na nema. Wasan na ranar Talata dai shine na biyar da Messi ya doka a sabuwar ƙungiyar tasa, kuma a minti na 264 a fili ba tare da ƙwallo ba gabanin nasarar akan Manchester City, ƙungiyar da ke ƙarƙashin tsohon manajan Messi wato Pep Guardiola, kocin da suka kafa gagarumin tarihi tare da dan wasan a yayin taka leda a Barcelona. A zantawarsa da manema labarai bayan kammala wasan, Messi ya tabbatar da cewa ya yi matuƙar kaguwa ya ga kwallonsa ta farko a PSG bayan taka leda a jerin wasanni ba tare da cin ƙwallo ba. To nan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ce dan wasanta na tsakiya N'Golo Kante ba zai samu damar taka leda a karawarsu da Juventus ta ranar Laraban nan ba a ƙarƙashin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Mai horar da ƙungiyar Thomas Tuchel da ke tabbatar da rashin Kante a tawagar tasa ta ranar Laraba ya ce dan wasan na Faransa Wanda ya ɗage kofin duniya zai rasa karawar ne sakamakon harbuwa da cutar coronavirus. Kocin na Chelsea mai riƙe da kambun gasar ta zakarin nahiyar Turai ya ce tawagarsa za ta yi tattaki har zuwa birnin Turin ba tare da ɗan wasan na tsakiya ba mai shekaru 30. Tuchel ya ce baya ga Kante da zai rasa karawar, akwai kuma 'yan wasa irin su Christian Pulisic da Mason Mount da kuma Reece James waɗanda dukkaninsu ba za su bi tawagar zuwa Italiya ba saboda raunin da suka samu a yayin wasansu da Manchester City a ƙarshen makon nan. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.